Muna kawo muku shiri mai taken addini da rayuwa. Amma makonnin da suka gabata muna magana akan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine abun koyi, inda muka ɗauko bayani akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da iyalansa wanda suka haɗa matansa. Sannan muka yi magana akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da makusantansa. Sannan yanzu kuma muna magana akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da 'ya'yansa. A makon da ya gabata mun yi magana akan 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yadda ya zauna da su. Wannan kuma za mu tattauna akan wato yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da jikokinsa, wanda shi ma wannan wani babban abu ne, kuma zai nuna mana addinin musulunci addini ne da ya dace da kowane lokaci, da kowane guri, da kowane yanayi, da kowane mutum. Kuma addinin da yake duba haƙƙin kowa da darajarsa da mutuncinsa da ƙimarsa, ake bashi wannan haƙƙin da wannan ƙimar da wannan darajar gwargwadon yadda Allah ta'ala ya bashi. Sannan kuma yadda ake ta kuzuzutawa, ake ta shela, ake ta yekuwa akan ƙananan yara da mata. To muka duba ya rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda ya zauna da ƙananan yara da mata da masu rauni da masu larura ta musamman da ake ganin abin tausayi ne, har ake kashe biliyoyin kuɗi don a taimaka musu. To za mu ga wannan matsalar tuni tun tuni manzon Allah alaihi salatu wasalam ya warware ta, ya kuma faɗi yadda za a yi. Daga irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya da iyalansa, daga nan za ku gane cewa lalle wannan addinin namu tun kafin ma a kafa Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma a fito da ayyuka na daban-daban da ɓangarori daban-daban, za mu ga cewa waɗannan abubuwan mu a gurinmu a warwararru ne kuma gyararru ne. In ba ku manta ba, lokacin corona an yi ta magana akan a wanke hannu. Sai gashi wani masani yake cewa amu da aka ce mu wanke hannu, aƙalla aƙalla mu wanke hannu sau 25 kullum, wanda in za ka yi alwala sai ka wanke hannunka na dama sau uku, ka wanke hannunka na hagu sau uku, kaga shida. Sannan za ka yi alwalan nan aƙalla za ka yi ta sau biyar. Sannan kuma za ka kwanta bacci ma an ce ka yi alwala. Sannan ka tashi kuma an ce ka fara wanke hannunka, sannan kuma ka wanke ka sha ruwa a hancinka ka fyaci. To irin waɗannan zai nuna mana yadda da an zo da abu haka, da aka zo ana cewa kwalara ta ɓarke, ya za a yi a hana mutane shiga gari? Muka ce mu muna da hadisi da ya ce in ana kwalara a gari kakka shiga, in kana ciki kakka fita. Sai gashi duk kuɗin da aka kashe ɗin nan akan ka a fita ne ka a shiga. Duk biliyoyin kuɗin da aka kashe a lokacin corona an kashe su ne akan yadda za a wayar da kan mutane in sun ɗau cuta kar su yaɗa, ko ba su ɗauka ba kar su ɗauka. Wannan matsala tuni an warware ta da hadisi ɗaya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka maganar rigakafi da aka zo ana ta magana, da muka ce ai mu tuni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce firra minal majzumi firaraka minal asadi. Kuma ya ce kada a gangarar da raƙuma lafiyayyu cikin raƙuma masu karzana domin kada su kwashi wannan ciwon. Ka gani? Kaga wannan tuni kenan wannan matsalar da ake ta kashe kuɗi a kanta a musulunci tuni an wato warware ta. To haka nan za mu ga abubuwa da yawa za a yi bincike, kaza yana da ciwo ko kaza yana da cuta ko a nisanci kaza. Da ka zo ka karanta sai ka ga tuni a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wannan abun, an ba wani abu muhimmanci kuma an yi magana a kansa. Wannan shi zai nuna maka cewa wannan addinin namu daga Allah ta'ala yake, kuma addini ne da Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin. Allah bai sa muku kunci ba a cikin wannan addini. Kuma Allah ta'ala ce yuridu Allah bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin sauƙi a gare ku, baya nufin kunci da takurawa wato a kanku. Allah yana nufin yuridu Allah an yukhaffifa ankum. Allah yana so ya sauƙaƙa muku, yana so ya kawo muku sauƙi. Ka gani Allah ta'ala duk ya faɗi wannan domin ya kawo mutane sauƙi a cikin addini. To bayan mun ji yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da 'ya'yansa guda bakwai, da kuma waɗanda ya surukuta da su ya aurar da 'ya'yansa guda huɗu, da Zainab da Ruqayya da Ummu Kulsum da Fatima. Mun ji cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na gaya muku, mafi kuskuren da mutum zai yi a rayuwarsa shine ya kasa zaɓawa kansa mace ta gari, kuma ya kasa zaɓawa 'yarsa miji na gari. Mafi munin zaɓi da za ka yi a rayuwarka shine ka auri matar da bata dace ba, kuma ka aurar da 'yarka ga mijin da bai dace ba. In ka kuskura ka tafka wannan kuskuren, to ka dinga zama cikin damuwa har ƙarshen rayuwarka.
Ba za ka fita daga damuwa ba, domin kullum cikin gidanka a cikin daru ake. Haka nan kullum kuma sai ka je gidan surukanka rabon faɗa. Da haka baka huta a waje ba, baka huta a ciki ba. Kuma abin da zai maganin wannan shine addu'a da kuma cire son zuciya. A cire son zuciya, a yi amfani da hankali, a yi amfani da shari'a, a yi amfani da lissafi, a yi abin da ya kamata. Mun ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aurar da Fatima da yadda ya mata kayan ɗaki, mun ji yadda ya aurar da Zainab, mun ga yadda ya aurar da Ruqayya, yadda ya aurar da Ummu Kulsum, mun ga yadda ya mu'amala da 'ya'yansa maza guda uku duka suka rasu, da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi hukuncin Allah game da waɗannan 'ya'ya nasa maza, da hikimar da ke cikin karɓar ransu da Allah ta'ala ya suna ƙanana. Duka mun yi wannan wato bayani akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyantar da iyalansa, wanda mu ma kuma da shi za mu koyi, da shi za mu koyi wajen gudanar da tarbiyyantar da namu iyalan da kuma gudanar da su, da yadda za mu yi abin da ya kamata akan haka. To jikokin manzon Allah alaihi salatu wassalam sun fito ta wannan 'ya'yan nasa. Tuna an ce jika shine ɗa ko 'ya wanda ɗanka ko 'yarka ta haifa. Wannan shi ake kira jikanka. Akwai jika na wajen ɗa namiji, akwai kuma jika na wajen 'ya mace. To jikokin manzon Allah alaihi salatu wassalam an tabbatar da guda bakwai. Kamar yadda aka tabbatar da 'ya'yansa guda bakwai, to jikokinsa na jikinsa na kusa su bakwai ne. Na farko shine Alhassan bin Ali, shine babban jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ana ganin yana cikin waɗanda suka fi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wato a jikokinsa, kuma shine babban jikansa, kuma ɗan Ali ne da Fatima. An haife shi a shekara ta 3 daga hijira, ya rasu a shekara ta 49, 49 daga hijira. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah, lokacin Hassan yana ɗan shekara 7. To Hassan ɗin nan za mu ga yadda manzon Allah alaihi salatu wassalam ya zauna da wannan jika nasa Hassan. Sannan na biyu shine Husaini bin Ali, shine jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na biyu, shi ma ɗan Fatima ne da Ali, kuma an haife shi a shekara 4 daga hijira, tsakaninsu da Husaini shekara 1 ce. Kuma Hassan ya rasu a shekara ta 61, ko an masa ta'addanci ya yi shahada a shekara ta 61 bayan hijira. Jikanyar manzon Allah alaihi salatu wassalam ta uku ita ce Ummu Kulsum, ‘yar Ali bin Abi Talib. Ita ma an haife ta kafin wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ita ce wanda Umar bin Khattab ya aura. Lokacin da Umar bin Khattab yake so ya haɗa alaƙa da gidan manzon Allah da jinin manzon Allah da zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai aika masa Sayyidina Ali cewa yana so ya bashi, ya masa alfarma ya bashi auri Ahlul Baiti, domin shi ma dai ya ƙara shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Ali ya tura masa ita, ƙarshe dai ya aure ta, wanda ita wannan wato Ummu Kulsum ‘yar Ali bin Abi Talib ta haifa masa Sayyidina Umar ‘ya'ya guda biyu. Ta haifa masa wato abin nan ‘ya'ya guda biyu ta haifa wato Sayyidina Umar. Akwai Zaid, akwai kuma Ruqayya. Su ne jikokin Sayyidina Ali da Fatima na gidan Umar. Wannan aure ya kashe ya lafar da ƙura da yawa na maƙiya addinin musulunci da suke son su nuna akwai gaba ko ƙiyayya ko rashin fahimtar juna tsakanin sahabban manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman kuma shi Umar bin Khattab. To sai gashi Allah ta'ala cikin hikimarsa ya kaddara wannan aure, wanda bulaliya ce a bayan duk wani maƙiyin sahabbai da Ahlul Baiti, cewa ga irin alaƙa da Sayyidina Ali ya ƙulla ta hanyar aurar da ‘yarsa ko jikas ‘yarsa wato ga Sayyidina Umar. Kuma Allah ya azurta wannan ‘ya ta Sayyidina Ali ta haifa ma Sayyidina Umar ‘ya'ya guda biyu, Zaid da Ruqayya, wanda Zaid nan sai tashi da wani irin kwarjini, har ana masa take cewa ɗan manyan mutane guda biyu, wato kakansa, babansa Sayyidina Umar, kakansa kuma Ali bin Abi Talib. Ya haɗa jinin sahabbai da jinin Ahlul Baiti. An ce ko rigima ake, in ya zo gurin sai ka ga rigimar an shawo kanta, saboda da an gan shi kowa sai ya ladabi, ya biyayya, ya girmama shi. Shi wannan wato Zaidu, an ce ma a wajen rabon faɗa ne ya ji rauni. Wasu suna faɗa ana jefefeniya, a nan aka same shi ya ji rauni, dalilin rasuwarsa kenan. Haka wannan Ruqayya ɗin, ita kuma ita bata haifi zuriya ba, ita ma ita ce jikanyar Wato Sayyidina Ali a gidan Sayyidina Umar, wanda ta hanyar 'yarsa na Ummu Kulsum. Ita Ummu Kulsum ɗinnan da ɗanta Zaidu sun rasu a shekara ta 75 bayan hijira. Wanda ita ce jikanya Annabi sallallahu alaihi wasallama ta uku, Ummu Kulsum binta Ali bin Abi Talib. Na huɗu shine Zainab binta Ali bin Abi Talib. Akwai Zainab kuma binta Ali bin Abi Talib, wanda ita Zainab ɗin nan an haife ta ita ma a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ɗan amminta, an ce ammi shine ɗan uwan mahaifi, domin Sayyidina Ali yana da 'yan uwa maza guda huɗu, yana da 'yan uwa mata guda biyu. Su baba su ɗaya ce, ita ce Fadimatu bintu Asad, ita ce matar Abu Talib. Ita ta haifi a Talib da Ja'far da Aqilu da Aliyu da Jubana da kuma Ummu Hani. Waɗannan su ne 'yan uwan Sayyidina Ali. To shi Ja'far shi ne wanda ya shahada a yaƙin Mu'tata. To a cikin 'ya'yan da ya bari wanda Asma bintu Umais ta haifa, akwai Abdullahi bin Ja'far. To sai aka yi auren zumunta da wannan Zainab ya Sayyidina Ali, sai shi wannan ɗan uwan Sayyidina Ali, shine ake kira auren zumunta. In muka kula, lokacin sahabbai an fi yin auren kusanci da auren zumunta. Suna ba wa auren zumunta mahimmanci, kuma suna ba wa auren kusanci mahimmanci, domin yana ƙara ƙulla alaƙa, kuma yana ƙara ƙulla soyayya, kuma yana ƙara ƙulla matsala. Daga baya ne aka yi ta cewa auren zumunta waye, in yayi kyau zumunta, in bai kyau ba zumunta ta ɓaci. Amma za mu ga Annabi alaihi salatu wasalam manyan sahabbansa guda huɗu duk sai da ya ƙulla surukuta da su. Ya aura ma Sayyidina Uthman, ya aura ma Sayyidina Ali, ya aura daga Sayyidina Abubakar, ya aura daga Sayyidina Umar. Da haka Sayyidina Umar kai tsaye yana shiga gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, domin shi sirikinsa ne, akwai 'yarsa tana aure a ciki. Sayyidina Abubakar yana shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda akwai 'yarsa Aisha tana aure a ciki. Haka nan Sayyidina Usman yana shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gidan sirikansa ne, ya auri 'yar gidan har guda biyu. Haka nan Sayyiduna wato Ali bin Abi Talib, shi dama ɗan gida ne, a nan ya taso, a nan ya girma, da mahaifinsa Abu Talib da mahaifin manzo Allah Abdullahi shaƙiƙan juna ne, wasu ɗaya ubansu ɗaya, kamar yadda muke cewa shaƙiƙan juna ne. Da haka Sayyidina Ali wato a 'yan mazazar suke, 'yan shaƙiƙai suke da shi da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ko mahaifiyarsa ita ta riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya ce gidan Abu Talib, ita Fadimatu binti Asad. To sai ya zama a wannan aure an yi shi, kama ta haifa masa 'ya'ya. Akwai zuriyan su wannan Zainab ɗin daga Abdullahi, har yau akwai irinsu a duniya waɗanda ahlul baiti ne, amma sun fito ne ta gidan Sayyidina Ali, amma daga gidan wato Zainab 'yar Ali bin Abi Talib. Wato sun zama ahlul baiti kenan guda biyu, ahlul baiti na gidan Ja'far da ahlul baiti na gidan Ali bin Abi Talib. Kuma da Ja'far da Ali bin Abi Talib uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, sannan kuma dukkaninsu suna da alaƙa da manzon Allah alaihi salatu wassalam. To sai kuma jika na biyar shine Abdullahi bin Usman bin Affan. Mun san cewa Ruqayya yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta haifa masa Sayyidina Usman ɗa, shine aka sa masa Abdullahi ɗan Usman ɗan Ruqayya yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi an haife shi ne a Habasha. Lokacin da suka yi hijira zuwa Habashan nan, a nan aka haife shi. Bayan sun yi hijira sun dawo, da shekararsa 6 a duniya aka ce zakara ya cike shi a goshi, ya ji rauni, sakamakon wannan rauni ya wato ya rasu. Shi yasa shi bai girma ba, bai haifi 'ya'ya ba. Da yanzu ana da zuriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta gidan Uthman bin Affan. To amma sai zama ɗan da aka haifa Usman bin Affan, wanda shine jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a gidan Sayyidina Usman, sai zama ya rasu yana ɗan shekara wato ainihin 6. Sai Umamatu binta Abil As. Umama ita ce wacce Zainab ta haifa, ita ce wacce Sayyidina Ali ya aure ta bayan wafatin Fatima, kuma ita ce wacce tana ƙarama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ɗauko ta ya shigo masallaci yana riƙe da ita, in zai yi ruku'u ya ajiye ta, in zai sujjada ya ajiye ta, in zai tashi ya ɗauke ta ya riƙe ta a hannu. Ita wannan ita ce wato Umama 'yar bintu Abil As, wanda mun yi bayani cikin sirkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Annabi yake yaba masa, akwai wannan mutumin.
Shi Abul As ibn Rabi, wanda mun faɗi cewa shi ma suna da alaƙa da ta ɓangaren Khadija, kamar auren zumunta ne. Ali bin Abi Talib ya aure ta bayan wafatin Fatima. Kaga kenan zaka iya auren yar matarka ko kanwar matarka bayan wato wafatin ita matar taka, kamar yadda zaka iya auren kanwar matarka ko yar matarka da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya idan matar taka ta rasu. Dama ba a haɗa su ne, wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Ba za ka auro mace ka auro yarta ko kanwarta da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, shaƙiƙai ko li abin ko li ummai, ba za ka haɗa su a cikin aure guda ba. Amma kun rabu da ɗaya, to wato za ka iya auren ɗayar bayan ta yi wato ta gama idda. To wannan shine wato ita kuma Umama ɗin nan, wato Sayyidina Ali ya aure ta, kuma bata haihu ta Sayyidina Ali ba. Bayan Sayyidina Ali ya yi shahada, sai Al-Mughiratu bin Naufal ya aure ta, sai ta rasu a gurinsa ba tare da ta taɓa haihuwa ba. To sai Ali ibn Abil As, akwai Ali bin Abil As cikin 'ya'yan Fatima. An ce akwai wani Muhsin ko Muhassin, wanda shi kuma an ce wato yana jariri ya rasu ko kuma ma barinsa aka yi. To shi wannan ɗan uwan Umama ne bintu Zainab ɗin, shi kuma ya kusa shi ma balaga ya rasu. To waɗannan a taƙaice su ne jikoki da suka fito kai tsaye daga tsatso na ‘ya'yan manzon Allah alaihi salatu wasalam guda bakwai. Kun ga su ma guda bakwai ne ko kuma guda takwas. To waɗannan jikoki na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wace irin mu'amala ya da su, ita ce za mu duba yanzu. Akwai mu'amaloli kamar guda 22 da za mu duba na yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu'amala da jikokinsa, domin mu gane addinin Musulunci yana girmama yaro, yana girmama mace, yana girmama al'umma, kuma yana jin tausayin ƙanana. Farko abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake shine an kama jikansa yakan masa tahaniki. An haifi yaro yana ƙarami aka kawo shi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yakan masa tahaniki, ya tauna dabino ya kuma goga masa abin zaƙin a cikin bakinsa, wanda kuma wannan shi ce alama ta ƙarin soyayya, kuma yaro ya samu albarkar bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yema wato Hassan yema Sayyidina Husaini. Kuma akwai ma wasu ƙwararru na likitoci da suka duba cewa lalle ba mu yaro abu mai zaƙi a farkon haihuwarsa yana taimakawa wajen daidaita sugan da ke jikinsa. Don za ka ji an ce ƙananan yara in sun mutu suka ji an ce jini ne ya ƙasa ko kuma shuga ne ya ƙasa. To saboda haka wannan ba ɓangaren mu ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ba da ajuwa ya kuma wato tauna ya sa ma yaro a baki, wanda wannan sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ayi ma yaro haka. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yanka ma jikokinsa ragon suna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yanka ma Hassan da Husaini, kowanne yanka masa rago biyu. Shi yasa mutum yana da hali aka haifa masa ɗa namiji, sai ya yanka masa raguna guda biyu. Yana cin gurare guda biyar kacal a shari'ar Musulunci da ake wa namiji abu biyu a ba mace abu ɗaya, amma duk ragowan daidai suke. Wasu lokutan mace tafi namiji, wani lokacin namiji ya fi mace, wata ran a daidaita su. Wannan ko dama ba aibi ba ne, hakan kowa ana duba yanayinsa ne a lokacin za a yi masa wannan. Daga cikin wannan akwai yanka masu ‘ya'ya maza inda hali raguna biyu. Wannan ya zo a hadisin Nasa'i mai lamba ta 4219, wannan yana cikin wato Al-Irwa'ul Galil, juz'i na 4, shafi na 379. Wannan hadisi ne ingantacce. To haka nan mun san dai ake kira hakika shine a yanka ma yaro rago inda hali guda biyu, ko kuma a yanka masa guda ɗaya gwargwadon yadda ake da shi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yanka ragon nan ne sai bayan yaro ya cika kwana 7. Maganar yi wa yaro kaciya a lokacin da za a yi masa suna, wannan shi ba matsala ba ne. Za a yi wa yaro kaciya a irin wannan lokaci idan musamman likitoci sun tabbatar yaro zai iya ɗaukan wannan kaciyar. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yanka ma yaro ragon suna idan ya yi kwana 7. Kuma ya tabbata hadisi na Aisha wanda Ibn Hibban ya ruwaito, kuma yana na cin Fatahil Bari, Ibn Hajar ya inganta shi a juz'i na 9 shafi na 589, cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya wato yanka ma Hassan da Husaini rago a ranar 7 ga wata, a wato ranar 7 ga lokacin da aka haife su, sannan kuma ya sa musu suna. Da haka an so kenan a sunnance a yanka ma yaro Wannan wato abin yanka a wannan lokaci. Ma hadisi ya zo cewa kowane yaro an jingina shi wato a jikin aƙiƙar ragonsa na suna da za a yanka masa a ranar 7 ga haihuwarsa, sannan kuma a sa masa suna mai kyau. Sannan kuma akan masa salsali, a yi masa ƙwalƙwabo, a yi masa ƙwaryan molo, amma ban da mace. Ita mace mafi yawan malamai sun tafi akan cewa ba za a yi mata askin suna ba, sai dai in akwai ciwo a kanta, domin shi ado, gashi ga mace ado ne, gashi ga mace kwalliya ne. Shi sa ma malamai suke ga cikin musula, idan mutum ya askewa mace gashin kanta gaba ɗaya mai da ita ƙwaryan molo, wasu na ga ya tashi biyan diya sai ya biya raƙumi 100. Hukuncin kisan kai ake karɓa duk wani abin nan a wajen wasu fuqaha'u. To kaga wannan yana nuna hatsarin kenan wato yi wa mace. Da haka wasu malamai sun tafi akan lalle wannan hadisi na cewa a yaro aski ya haɗa mace da namiji. Wasu ka ce a namiji kaɗai ya haɗa, domin ko a wajen ibada ma kamar aikin haji da aka fi son a yi kwalkwabo, a ita mace ba a yadda ta yi kwalkwabo ba. Ba a yadda ta yi kwalkwabo ba, sai dan ta zo da wani ciwo a ka don a yi mata wannan dan magani. Shi za ka ga wasu suna yi wa 'ya'ya matansu, suna musu 'ya'ya mata suna musu aski, wasu ba sa yi, gwargwadon yadda malamai suka fahimci wannan hadisi na cewa shin za a wa mace aski ko ba za a yi mata ba. To sannan kuma idan an yi aski wannan suma sai a lailaye ta, sai a ɗauko azurfa sai a auna, a sa lailayayyen gashin nan a kan sikeli, a sa azurfa a kan sikeli. Idan nauyinsu ya zo ɗaya sai a yi sadaka da wannan azurfar. A lokacin mu da muka yi yaranmu sai mu sa musu, sai mu sa kuɗi, sai mu sa, tunda yanzu azurfa ta zama abin da ta zama, to sai a sa kuɗi. Amma azurfar da za a sa da zai fi, tunda shi ne ya zo a cikin hadisi. To sannan bayan wannan abu na gaba shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nema ma 'ya'yansa da jikokinsa sunaye masu kyau. Domin har jikokin ma manzo Allah ne yake sa musu. To kai manzo Allah yana nan kai gangancin sa ma ɗanka suna? Ai sahabbai ma, ba ma wai jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sahabbai ma idan an musu haihuwa ɗebo 'ya'yan suke su kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu tahaniki ya sa musu suna. To balle kuma jikokinsa. Saboda haka Hassan da aka sa masa Hassan, manzo Allah ne ya sa masa Hassan. Hussein da aka sa masa Husaini, manzo Allah ne ya sa masa Hassan, ya sa wannan Hassan, ya sa wannan Husaini. To da haka kaga sunan gaba ɗaya masu sunansa kyau, kawai kyau. To kaga wannan sunaye ne masu kyau, a zaɓa ‘ya'yanmu suna mai kyau. In ma mutum kaga an samu ɗanka sunan da bai dace ba, ka canza masa. To haka nan ɗaukan yara a fitar da su, mun ga hadisin Umama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke ta yana zuwa masallaci da ita. To Annabi ya sa a kama jikokinsa ya zaunar da su akan cinyarsa, kamar yadda hadisin Lubaba bintul Haris take gaya mana cewa an zo da Husaini dan Ali aka ɗaurar da shi akan cinyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har yayi bawali irin nasu na yara. Sai take ce masa, sa wani tufan ka bani wani in je in wanke. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ma yughsalu min bawlil untha wa yundahu min bawlil zakar. Sai ya ce ana wanke bawali ne na mace, amma shi bawalin namiji saboda yawan ɗaukansa da ake yi shi wato ana yayyafawa ne. Wato kenan mace ana son ba kowa ya kamata a dinga bashi yana ɗaukanta ba. Haka na Abu Samhi yake cewa na kasance ina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, da Annabi sallallahu alaihi wasallam wato zai wanka sai na sa masa abin da zai yi kariya da shi, ko kuma in kare shi da wani abu. Sai wata rana Hassan ya zo ko Husaini, sai ya zo ya bawali. To shine yake cewa na kasance wato sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ina ƙoƙarin wanke wannan tufan, sai yake cewa ana wanke bawalin mace ne kuma ana yayyafi akan bawalin namiji. To duk waɗannan yana nuna mana ɗaukan yara. Kuma yanzu ma Allah ya taimake mu, yanzu da wuya ga yaran sun yi bawali, saboda ana sa musu ɗan pampers ɗin nan, sai ka ko an yi bawalin ma ba zai dame ka ba. Haka mace in ta zo goyo ko tana sallah ta goya ɗanta, kaga ya yi bawalinta a cikin pampers bai fito ya taɓa ta ba. Yanzu ba ita ce take ɗauke da najasa ba, tana ɗauke da wanda yake ɗauke da najasa ne. Da haka wannan malamai sun yi sauƙi a kai, musamman ga mata da suke wata ran ga tana kuka, yaro kuma yana kuka kai ya hana ta sallah. Wata ran an zo masallaci ana sallah, sai aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taƙaita sallar.
Saboda ya jiyo kukan jariri. Sai Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa, na san yaron nan mahaifiyarsa tana cikin damuwa, shi yasa sai na takaita sallah domin a bata dama ta je ta kula da ɗanta. Kaga wannan yana nuna mana in girmamawa ta manzon Allah alaihi salatu wassalam ga ƙananan yara da kuma tausaya musu. To wannan suna nan da yawa hadisai da suke nuna irin waɗannan abubuwa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi ma ƴaƴansa addu'a ta neman tsari, yakan ma jikokinsa addu'a ta neman tsari. A za mu ga hadisi Ibn Abbas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi ma Hassan da Husaini addu'a ta neman tsari. Yana cewa u'izu kuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Wannan addu'a tana da mahimmanci ga mai ‘ya'ya da zuriya, ya dinga yi musu ita safe da yamma. Ka dinga wa ‘ya'yanka addu'a, musamman yanzu da kuke sa ‘ya'yanku akan social media. Wani mugu ne, wani maye ne, wani mai kambun baka ne. In ya kalli ɗanka ya masa baki sai ga yana cin zanzana, yana bushewa, yana ramewa. Kai kuma gashi ka zo ka ɗauko ɗa ka sa a social media da mutumin kirki ɗan da yaro ko tafiya za da sai an sa tuma ƙasa an rufe shi. Sai an sa mayafi a bayan an goya yaron, sai kuma an rufe kansa. Kuma an zo ko baki aka yi ba a fito da jariri, sai a ɓoye shi a ɗaki. Ina yaron nan? Ta ce aya bacci yake, saboda ba a san wace ce ba. Amma yanzu wani abin burgewa ne mutum ya bayyana ni'imar da Allah ya masa, wani ma ya bayyana matarsa, ya bayyana ‘ya'yansa, ya bayyana samunsa, har ciwonsa ma wani sai ya ce wai ba da lafiya ga ni a social media ku yi ma addu'a. Wancan zai Allah ya ƙara, kuma sai ya ƙara ɗin tunda kai ka je ka faɗa. Baka iya ɓoye musifarka ba, baka iya ɓoye samunka ba, baka iya ɓoye ni'imarka ba. Ku ɓoye ni'ima, dukkan ma'abocin ni'ima ana masa hasada. Kaga Annabi Yusuf mafarki fa kawai ya ja masa rigima. Kawai mafarki fa ya ga tauraro 11 da wata da rana suna masa sujjada, amma baban sai ce la taqasus ru'yaka ala ikhwatika, kada ka bayyana da mafarkinka a bisa ƴan uwanka. To kaga mafarki ma an ce ka a gaya wa ƴan uwansa ne, shi babansa annabi ne, shi annabi ne, ƴan uwansa ƴaƴan annabi ne, ƴan uwan annabi. Amma annabin yake ba ɗansa shawara, kakka fassara wa, kakka gaya wa ƴan uwanka fassara mafarkinka. To in har Annabi Yaqub alayhi salatu wassalam zai ma ɗansa Annabi Yusuf wasiya da ya ga abin kirki kada ya gaya wa ƴan uwansa, balle kai yanzu da kake faɗa a social media. Kakka nuna matarka a social media, kakka nuna ƴaƴanka a social media, kakka nuna jikokinka, kakka nuna arzikinka, kakka nuna jarabawarka. Duk wannan tsakaninka ne da Allah da na kusa da kai da za su yi maka fatan alheri. Amma yanzu kuma wani ya ce da Allah gani a social media, ba ni da lafiya, da Allah ya mun addu'a. In social media ne za su yi ma addu'a. Kaga kowa ne zai maka addu'a a social media. Akwai masoya, akwai makiya. Wani masoyin zai ji damuwa ya maka addu'a, wani kuma daɗi ma zai ji da ka shiga masifa. To shine ya ce u'izu kuma, ina nema muku tsari. Maimakon a'uzu ni ina neman tsari, u'izu ina nema muku tsari. Da yake su biyu ne sai ya ce kuma. Kaga idan ɗaya ne sai ka ce u'izuka, idan mace ce u'izuki, idan da yawa u'izukum, maza da yawa da mata, u'izukunna, u'izu kuma, ina nema muku tsari ko biyu da Hassan da Husaini, bi kalimatillahi tamma, da kalmomin Allah cikakku. Kalmomin Allah ai ba na ƙasa ba ta waya a cikinsu. To daga me ake nema muku tsarin nan? Min kulli shaitanin, daga dukkan shaiɗan. Dama ai ba mai halaka mutum irin shaiɗan. Wa hamma, hamma ya haɗa duk wani ƙwaro mai cizo, cizon sauro ne, cizon kwarkwata ne, cizon kunama ne, cizon maciji ne, duk wani abu da zai ciji yaro ya sa masa guba ko ya sa masa dafi ko ya sa masa annoba ko kwalara ko kaza, to kana neman Allah ya tsare shi daga wannan. Wa min kulli ainin lamatin, da dukkan ido ta maye. Ashe kaga ashe idan maye ɗin nan manzo Allah ya nemi tsari wa ƴaƴansa daga idan maye. Ainin lama kenan. Kaga ashe kenan wato suka ce ai min ainin tusibu bisu'in, shine malamai suka fassara min ainin tusibu bisu'in, duk wata ido da za ta jawo maka wato wata musifa.
A cikin Tuhfatul Ahwazi, juz'i na 6, shafi na 184 ya faɗi wannan, cewa ainin lama ai min ainin tusibu bisu'in, hama kuma kullu zati summin, duk wani abu mai guba shine hama, shine wannan. Kullu zati summin ya ƙatulu, duk abin da yake da guban da ke kisa, shine jamsa ake cewa hawamu. To da haka wannan addu'a ga iyaye ya kamata su haddace ta. Sai yake cewa kuma Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya kasance yana karanta ma 'ya'yansa, shi ma Annabi Ishaqa da Annabi Ismaila, yana musu wannan addu'a. Kun ga ashe wannan addu'a gado ce. Shi sa kaga ai saboda wannan addu'a da Annabi ya ma Hassan da Husaini, har yau zuriyarsu tana nan a duniya. Har yau akwai wanda yake intima'i ga gidan Hassan, har yau akwai wanda yake intima'i ga gidan Husaini. Har duniya ta ƙare, zuriyar manzo Allah ba za ta ƙare ba. Yawa kaka ɗauka inna shani aka huwal abtar. Manzo Allah ya ce mai aibanta, Allah ya ce wa manzo Allah mai aibanta ka shine zai zama mai yankakken baya. Amma manzo Allah sallallahu alaihi ba zai yanke bayansa ba. Sharifai na nan, darajojin Ahlul Baiti na nan, akwai su har duniya ta tashi, ba za su kare ba, kamar yadda zuriyar Abu Lahab ma akwai ta. To amma zuriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana nan, ba za ta kare ba har duniya ta tashi. Kawai sai dai waye zuriyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, waye yake da cikakkiyar nasaba, waye kuma wanda yake ƙarya da wannan. Wannan kuma Allah shine zai hukunci. Da akwai gwamnatin musulunci, to ita za ta yi bincike domin ta gano ainihin waɗanda nasabarsu ta tabbata da kasancewarsu jinin Fatima ta gidan Sayyidina Ali ko kuma sauran Ahlul Baiti. In an tabbatar, a sa musu albashi, a ba su taimako, a ba su kuɗi, a dinga ɗauka daga baitul mali ana ba su, saboda kasancewarsu zuriyar manzo Allah ba za a bari ba a ba su cikin talauci ba, ba a ba su cikin tsiya ba, ba za a ba su cikin fatara ba, ba za a ba su cikin jahilci ba, kuma ba za a ba su su zama marasa tarbiyya ba. Dole a tabbatar cewa zuriya Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fi kowace zuriya tsafta da tsarki da mutunci da daraja da wadata da jin daɗi, saboda kawai sun fito daga gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan koya ma 'ya'yansa kuma addu'o'i, jikokinsa kenan. In mun ce 'ya'ya, mukan ce muna nufin wato addu'o'i. Daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake shine bayan nema wa jikokinsa tsari daga duk waɗannan abubuwa guda uku masu cutarwa, to kuma yakan koya musu addu'a. Kamar Hassan ɗan Ali yana gaya mana cewa manzo allamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatin aquluhunna fil wutri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci ɗansa ko jikansa Hassan ya dinga yin shafi'i da wutiri. Idan ya zo cikin wutiri ya karanta wannan addu'a, ya ce: Allahumma hadini fi man hadaita, wa afini fi man afaita, wa tawallani fi man tawallaita, wa barik li fi ma a'taita, wa qini sharra ma qadaita, fa innaka taqdi wa la yuqda alayka, wa innahu la yadhillu man walaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita. Wannan addu'a tana da muhimmanci, a cikin wutiri ake ta kullum, wutiri na kunuti, kunutin wutiri. Ya Allah, ka shiryar da ni cikin shiryayyu. Haka ba addu'a da tafi wannan. Ba wani abu da zaka roki Allah irin shirya. Shi yasa kullum muke cewa ihdinas siratal mustaqim. Allah ka shirya mu tafarki madaidaici. To sai ka ce Allahumma hadini fi man hadaita. Allah ka shirya ni cikin waɗanda ka shiryar. In Allah ya kamshi wannan addu'a taka, ya sa ka cikin shiryayyu, ai ka gama samun duniya mai kyau da lahira mai kyau. Wa afini fi man afaita. Sannan addu'a ta biyu, Allah ina roƙonka ka bani lafiya cikin waɗanda ka ba su lafiya. Wato ita lafiya mukan ce afiya, dama larabci ne, afiya lafiya. Ka bani lafiya ta jiki da ta ajihu da ta gari. Dama lafiya kashi uku ce. Lafiya ajihu shine ka taɓa ka ji ajihunka da kuɗi. Lafiyar jiki ka duba ba wani ciwo da zai kai ka asibiti yau. Lafiyar gari kuma a ce an buɗe kasuwanni, an buɗe komai, babu tashin hankali. Shi yasa ake cewa garin fa ba lafiya. A gani? A ce garin fa ba lafiya, ma'ana akwai tashin hankali. Ko kuma a ce jikina ba lafiya ko ajihuna ba lafiya. Waɗannan wato abubuwan guda uku da ka same su, to duniya ta yi kyau. Lafiyayyen jiki, Lafiyayyen ajihu da lafiyayyen gari. Kaga sai a fita a ta harka kenan. Jikinka lafiya, domin an baka lafiyar kuɗi da lafiyar gari, ba baka lafiyar jiki ba, to wannan kuɗin su zaka ɗiba ka tafi asibiti ka je ka kashe su don neman lafiya. Kuma yanzu lafiya fa tana cin kuɗi, har miliyan 50 take ci. Wani ciwon sai ka ji an ce miliyan 50, wani a ce miliyan 25, wani a ce miliyan 30. Sai an sai da duk gonaki, an sai da gidaje, an sai da komai. Ko ba abin da ake nema shine a dawo yadda ake. Ba wani abu za a ƙaru ba, duk kuɗin da an kashe su kawai a dawo yadda ake ne da. Shi yasa malam, Allah ya baka lafiya, ka gode masa. Wa tawallani fi man tawallait. Sannan addu'a ta uku, Allah ka jibince ni cikin waɗanda ka jibinta. In Allah ya jibince ka, ai shikenan kuma ka gama ai. Allah ya zama naka, kai ma ka zama na Allah. To dama me ake nema ne? Allah ya zama naka. Wa barik li fi ma a'taita. Sannan addu'a ta huɗu, ka sa min albarka cikin abin da ka bani. In Allah ya baka ‘ya'ya, to ya sa ma albarka. In ya baka kuɗi, ya sa ma albarka. In ya baka mulki, ya sa maka albarka. In ya baka ilimi, ya sa ma albarka. Duk abin da Allah ya baka in ba albarka aikin banza ne, kai ta yi ba amfani. Wani an bashi karatun ba albarka, wani an bashi kuɗi ba albarka, wani an bashi mulki ba albarka, wani an bashi ‘ya'ya ba albarka, wani an bashi shekaru ba albarka. Gashi na abubuwa da yawa marasa albarka da yawa. Amma wani sai ga nasa ɗan kaɗan ne, amma sai ga ya amfani jama'a. Wani kuma nasa da yawa ne, ya tafi a banza. Sannan addu'a ta biyar, waƙini sharra ma ƙadaita. Allah ka tsare ni wato sharrin abin da ka hukunta. Ba ce sharrin ka ba, sai aka ce sharrin abin da ka hukunta, domin wa sharru laysa ilaika. Allah zai hukunta maka wani abin ka ji shi ba daɗi. To shi kuma shi sa aka ce hukuncin sharrin abin da ka hukunta, domin Allah ta'ala ba a jingina sharri gare shi. So duk abin da yayi a zahirinsa zaka ji ba daɗi, amma kuma abin da zai haifar maka alheri ne. Ga misalin abubuwa guda biyu. Na farko, zaka je asibiti, sai likita ya rubuta maka shan magani da allura. To allura ai sharri ce, tunda wani ƙarfe ne za a ɗauko a ɓula jikinka. Ko mai ɓula nan baya tausayinka, saboda ya san wannan zafin da raɗaɗin da zaka ji na allura to kuma zai haifar da wani alheri, shine a samu lafiya. Shi yasa kai ma da kanka kake miƙa hannu ko ka miƙa ɗuwaiwai a tsira maka allura, saboda ka san huda jikinka za a yi da allura, magani za a yi maka. Sannan wata ran za ka je asibiti sai a ce za a yi maka operation, wuƙa fa za a ɗauko, kaga ana wasawa, a fito da sabuwar wuƙa, a sa riga a shiga a yanka mutum ko ciki ko hannu ko ƙafa. Wata ran ko a yanke ƙafar ko a yanke hannun, a ce ya gama yawo ya mutu, ƙafar ta mutu, a yanke ta. To wannan yankan da ake yi ai na alheri ne, ba irin yanka ba ne na 'yan ta'adda. Yankan da likita zai maka fa sai ka ma biya kuɗi. Shi kansa wannan yankan da likita yake na gata ne, sai kana da kuɗi an biya maka kuɗi, sannan za ka ga likita ya shiga ya maka operation, ga an yanka ka har ƙasa an ɗinke, ga mutum ya fito yana ganin tabo, kuma wanda ya yanka shi yana "Thank you, doctor." Ya yanka ka amma kana "Thank you, doctor." Ya maka sharri, amma kuma sharrin ya haifar da alheri, saboda yanka kan da aka yi, ko dai an sa maka wani abu ko an cire maka wani abu, wanda cirewan shi ya fi maka lafiya ko kuma sawan shi ya fi maka lafiya. Kaga wani kafarsa za a harhaɗa ta, a sa noti, a sa rodi a ciki, a ɗaure, a yanyanka, a sa zarto a yanyanka, kuma ya zo yana "Thank you, doctor," saboda ya ji daɗin abin da aka yi masa na yanka. Kaga wannan ba in aka kalli abin akan kansa sharri ne. Haka za a baka magani mai ɗaci a ce ka sha. Ɗacin maganin na sharri ne, amma abin da zai haifi alheri ne. Saboda ko da Allah ya maka wani hukunci a fili baka ji daɗinsa ba, to ka yi shi, ka san dai Allah yana nufin ka ne da alheri. Wannan rashin jin daɗin magani ne da zai zame maka alheri wata rana. Kun ji waɗannan addu'o'i guda biyar muhimmai ne. Sai kuma yabo ga Allah. Fa innaka taqdi wa la yuqda alayk. Allah, kai kake hukunci, kai ba a yanke ma hukunci. Ba wanda zai ce to Allah shi kuma hukuncinsa kaza, sai dai kai ɗin bawa a yi maka hukunci. Wannan yabo ne ga Allah. Innahu la yuzillu man walaita. Allah, wanda duk ka jibince shi baya kaskanta. Duk wanda ya kaskanta to ya ba Allah ne. Gwargwadon nisan ka ga Allah, gwargwadon kaskancinka. Gwargwadon kusancin ga Allah, gwargwadon ɗaukakarka. Tabarakta rabbana. Albarkaka ta yi yawa, ba ta da iyaka. Dama subutul khairi wa dawamu shine albarka. To ta Allah ba ta da iyaka. Wata alaita, kuma ka ɗaukaka ɗaukakar da ba ta da iyaka. Da haka wannan addu'a mai mahimmanci da muke yin ta a cikin wuturi, to asalinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ya koya ma jikansa ne Alhassan. Da haka duk wanda ya wannan addu'a, to ya karɓe ta ne daga hannun jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Alhassan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kan ɗebi jikokinsa ya tafi da su masallaci, wanda wannan babban abu ne, zuwa da 'ya'ya ko jikoki masallaci. Mu yanzu ba ma son zuwa da yara masallaci saboda ba ma koya musu ladabin masallaci, sai su ta kokawa, su ta hayaniya, duk su dame mu, dole za mu ci a mai da su gida. Amma daga gida ka ce kai masallaci za mu, in ka je ka shiru ka zauna, ka ji ko ba na in kai hayaniya ba zan zo da kai gobe ba. Yaro ya dinga jin zuwa zo da shi masallaci wata daraja ce. Har ka nuna yaro wanda duk ya abin kirki za mu je da shi masallaci, ya ji cewa zuwa masallacin wani babban abu ne. A ce kai kayi laifi, koma gida, kai ba za ka da kai masallaci ba. Ya ɗauki masallaci da kima da daraja, in an zo da shi ya ji daɗi, ya koma gida yana ba da labari cewa an zo da ni masallaci. Kamar da yaro an zo makaranta sai ake faɗan kowa ya faɗi nasarar da ya fi samu a wata daura aka yi. Sai yaron ya ce shi babban nasarar da ya samu shine bai rasa sallah a jam'i ba. Wannan abu ne da iyaye ba sa la'akari da shi. Ɗanka ya sallah ta kwana 40 a jam'i ko sallah 40 a jam'i bai yi missing ɗin ko ɗaya ba, wannan fa alama ce cewa ɗanka fa ba zai shiga wuta ba kenan. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa wanda ya samu sallah 40 a jam'i kutiba a gani abin nan, menene za a abin nan, bara'a, kutiba lahu bara'atun minan nifaqi wa bara'atun minan nari. Duk wanda ya sallah 40 a jam'i ba tare da ya yi missing ɗin guda ɗaya ba, za a rubuta masa kuɓuta daga abu biyu, da munafunci da kuma wuta. Ashe kaga babban credit ne da za a ba yaro idan baya missing ɗin sallah a jam'i. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ɗebo ƴaƴansa ya taho, jikokinsa ya taho da masallaci. Abubakar ta yake cewa na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan mimbari, Hassan dan Ali yana ɓangaren sa, shi kuma yana fuskantar mutane, wata kuma yana fuskantar sa, yana cewa innabni haza sayyidun, wannan ɗan na da kuke gani shugaba ne, wala Allah an yusliha bihi bayna fi'atayn azimatayn min almuslimin. Ina fata wata ran za a samu wani yanayi na rashin fahimta tsakanin wasu ɓangarori guda biyu na musulmi, kuma ɗan nan ne zai kawo sulhu. Sai kuma gashi kamar yadda manzo Allah ya ba da labari, an samu wannan rashin jituwa wanda munafukai suka kulla tsakanin Ali bin Abi Talib da kuma Muawiyah bin Abi Sufyan, wanda dukansu Qurayshawa ne, dukkaninsu na gida ne, amma waɗannan suka kulla, aka samu rashin fahimta, kuma shi Hassan bin Hussein shi ya kawo ƙarshen wannan al'amari. Haka wata rana yake cewa, Buraida yake cewa wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mana huɗuba, sai Hassan da Husaini suka fuskanto suna sanye da jajayen riguna, suna tafiya suna tuntuɓe suna miƙewa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauko daga kan mumbari, sai ya kama hannayensu, sai yake cewa sadaqallah innama amwalukum wa auladukum fitna. Yace Allah ya gaskiya da ya ce haƙiƙa ‘ya'yanku da dukiyanku jarabawa ne. Yace na ga waɗannan matasa guda biyu sun taho, na kasa haƙuri har sai da na sauko na yanke huɗu ba ta na zo na ɗauke su. Shi za ga jikoki suke da shiga rai, daga ɗan jikan ka ɗan wayan shi ma ɗan ka ya girma, shi ma ya yi faɗa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kasance yakan ɗauki ɗaya daga cikin jikokinsa a lokacin sallah. Kaga a kama jika ka riƙe kana sallah, wannan babu laifi. Dan da Abi Qatadatul Ansari ya gaya mana cewa ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wa mutane limanci, ga Umamatu yar Abil As, ita ce yar Zainab yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tana kan wato kafaɗarsa. Idan wato yayi ruku'u sai ya aje ta, idan zai ɗago kuma sai ya ɗauke ta. Bukhari ya rawaito hadisi na mai lamba ta 516, Muslim ya rawaito mai lamba ta 543. To haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan wato a ɗauki ɗaya daga cikin ‘ya'yansa ɗin a lokacin sallah ko ma ya hau bayansa. Ita kuma wannan kissar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah ne, ya yi sujjada, sai Hassan da Hussein suka hau bayansa. Don kai sujjada yaro zai ga kamar ma wani abin hawa ne. Zaka suka hau bayansa suka zazzauna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ki ɗagowa. Aka daɗe, aka daɗe, aka daɗe bai ɗago ba. Shaddadu yake cewa sai na ɗago kaina, sai na ga ashe ba yara ne suka hau bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sujjada, sai na koma sujjada ta. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙare sallarsa, sai ya ce mutane, sai mutane suka ce ya Rasulullah, mun ga kayi sujjada wato doguwa tsakanin sujjadinka, ga wata ka tsawaita ta.
Har sai da muka ɗauka ko wani abu ne ya faru ko kuma wahayi ma ake maka. Yace kullu zalika lam yakun. Ba wani abu ne ya faru, ba wahayi ake min ba. Walakin nabani irtahalani. Sai ce ɗana ne ya hau bayana. Fakarihtu an u'ajjilahu hatta ya qadiya hajatahu. Da haka sai na ƙi na wato sauke shi har sai ya gama wasansa ya sauka. Allahu akbar. To yanzu za ka tsira wacce kaga wani kwanan nan fa mage ce ta hauyan wani liman. Ba ga yadda abin ya dinga yawo a social media ba. Mutane suna mamaki wai liman ya goya mage. Ashe da lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne a ce akwai social media, mutane za su yi mamaki, kuka ma za su ta yi. Su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko yarinya, wato ya riƙe ta. Ainihin ga manzo Allah ya sujjada, yara sun hau bayansa. Sun hau bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yanzu tunda rashin kirki ya yi karanci, ko kaka kai dan wani abu na kirki sai ka kai suna. Yanzu kwanan nan wani tsuntuwa yi aka yi ta faɗa a duniya. Tsuntuwan nan ba wani abu ba ne, ka tsinci kayan mutum ka bashi. Amma saboda in mutane sun tsuntuwa, ba ma tsuntuwa ma binka ake ma a bige ka a karɓe na hannunka. Balle wani ya tsinci kuɗi ba kowa a gurin ya ɗauka ya bayar, wannan bajinta ce da ta cancanci mutum a ɗaukaka shi, a buga shi a labarai, a yi masa kyaututtuka saboda ya maida tsuntuwa. Amma a da dan ka yi tsuntuwa ka mai sai me? Ko an gode ba za a ce ma ba. An san haka ya kamata dama a matsayinka na musulmin kirki in kai tsuntuwa ka kawo. Amma da yake halin kirki ya fara tafiya, ya fara nisa, to shi yasa an kai abu ɗan ƙanƙani na kirki nan da nan kai suna. Da kuma kowa mutumin kirki ne, in kai abin tsiya ne ake jin ka a wane meye ne ake ta faɗa. Abin tsiyar shine baƙo, abin kirki shine asali. In kai abin tsiya sai a yi ta faɗa. Yanzu kuma abin tsiyar shine mai yawa, in kai abin kirki ne za a yi ta faɗa. To wannan shine wato har irin ɗan guje-gujen nan da ɗan tsere ɗin nan, ka bi ɗanka yana gudu za ka kama shi sai ka kama shi can. Ya taɓa faruwa tsakanin Annabi alaihi salatu wassalam wato da ɗaya daga cikin ‘ya'yansa, wato Hassan ko Husaini. Kuma ya kasance yana son waɗannan ‘ya'yan nasa sosai, yana son Hassan da Husaini. Har yana cewa Allahumma inni uhibbuhu fa ahibbahu wa ahbib man yuhibbuhu. Ya ce ya Allah, wannan ɗanawa Hassan ko Husaini, Allah ina son sa kuma ina so kai ma ka so shi Allah, sannan kuma Allah ka so mai son sa. Shi yasa an baka son zuriyar manzo Allah kai asara fa. Duk wanda baya son iyalan gidan manzo Allah fa yayi asara babba. Wanda baya son iyalan gidan manzo Allah yayi asara babba. Dole ne ka so iyalan gidan manzo Allah in kana son wato Allah ya so ka, kuma kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya so ka. Ka ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ya ta cewa innal Hasana wal Husaina huma raihanataya min ad-dunya. Yace ƴaƴan nan nawa guda biyu su ne abin shinshino na, abin wato abin kamar irin fulawa da ake ba mutum ya sunsuna ko ya ji kamshi. Yace to ni ma Hassan da Husaini suke a gurina, su ne ababen shashshekata da kuma nake jin abin nan ɗinsu. Yakan sumbaci ƴaƴansa, ya rungume su a ƙirji, ya musu sumba, yana cewa man la yarham la yurham. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama, dama an san su Laraba suna da al'ada ta yin ƙubula, wanda muke kira kiss, a kashi uku. Akwai litta azimi, akwai lirrahmati, akwai lilhubbi. Sukan yi wa tsoho, yasa aka ga yanzu baban ka to sai ka kamo kansa sai ka sumbaci goshinsa. To Balarabe in kai masa wannan ka fa zo ƙarshe wajen girmama. Mu ko yanzu ka ciyo baban ka, ciyo kwala baban ka. Za ka kaje ƙasashen Laraba, mu mata mukan ɗan samu albarkacin wannan. In ka zo ya ga gidan yara, sai ga sun zo sun kamo kanka. Ka gani haka suke wa babansu. An kamo kanka, an sumbaci goshinka. To su wannan ƙarshe kenan wajen girmama. Amma mu ka gana ba a yanzu ka ga babanmu sai dai daga nesa nesa ka gaishe shi. Ba a sa alaƙa tsakanin iyaye ɗin nan babu ta kusa kusa. Wani ma ɗakin baba tsoron shiga ɗakin baba ake. Da an ce ga baba nan ma gudu ake. Bala'in tsoron baba ake ji. An gina mu ne akan tsoron iyaye, ba a gina mu akan soyayyar iyaye ba. Saboda haka komai ana yi mana shine da tsoro. Saboda haka Afirka suna renon 'ya'yansu ne da tsoratarwa. Su kuma ƙasashen Laraba da Turawa suna renon 'ya'yansu ne da soyayya. Shi yasa muke ga muka je can sai muga kamar yaro an bar shi ya shagwabe. Ka gani? Saboda ba sa kai mangari. Mu ko ka ga mun mangare su, mun bige su, mun rankwashe su, mun hankaɗe su, mun ture su. In yara sun taho su zo su rungume ka ɗin nan, su taho da gudu su hau jikinka su waye, su wannan normal ne, ba wani abu ba ne. Mu kuma ba irin ɗabi'a mu ba. To shi yasa wani abin an faɗa kai sai kaga kamar Ba abin nan ba. To wannan akwai kuma na yaro, shi kuma a masa a kumatu, akwai kuma na mata da ake mata a baki da makamantansu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana sai ya sumbaci Hassan dan Ali. To akwai wani ana kiransa Al-Aqra bin Habis At-Tamimi, irin mutanen ƙauyen ɗin nan ne masu zafi. Yana zaune sai ya ce, "Inna li asharatan min alwaladi ma qabbaltu minhu ahadan." Yana mamaki, ce, "Kai, ni ƴaƴana 10 amma ban taɓa sumbatan ko ɗaya ba." Fa nazara ilai su fa qala, "Man la yarham la yarham." To wanda bai da tausayi ba za a ji tausayinsa. Su suna ga mangare ƴaƴa suke, irin mu ne masu mangare ƴaƴa. Sai shine Annabi sallallahu alaihi ce masa, to wanda wata rana ya taɓa ma ɗansa dokin wuya, irin ka sako yaro a wuyan nan da muke da iyayenmu suna mana dokin wuya. Wasu ma kaga iyaye saboda soyayya, wallahi sai kaga an ɗora ka a baya ana rarrafe da kai, musamman mata. Da mata sun fi yin wannan, maza su ne in ka ci sa ka samu mai ɗan taushi to shine, kuma ka samu mara taushi, wani ma zo ga yana haka a gidansa sai a ɗauka ma rena shi za a yi. To wannan shi ma alama ce. Yana cewa, "Man ahabbahuma faqad ahabbani wa man abghadahuma faqad abghadani." Ya ce duk wanda yake son Hassan da Husaini, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to haƙiƙa ni ma yana so na. Wanda yake ƙin Hassan da Husaini, manzo Allah ya ce haƙiƙa shi ma yana ƙina. To haka in kana son ka gane kana son wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to shine ka so Hassan, ka so Husaini, ka girmama Hassan da Husaini, ka mutunta Hassan da Husaini, ka ƙi masu ƙin Hassan da Husaini, ka so masu son Hassan da Husaini. Kuma akwai lokacin ma da an san yara, wata za ga yaro ko da ƙasa a jikinsa ko miyawunsa yana zubo maka, ko irin tumbuɗi ɗin nan da ake yi da makamantansu. Duk waɗannan abubuwa ba su da wani abin nan. Kuma Annabi sallallahu yakan goyo su akan ya hau raƙumi ko ya hau taguwa, yakan goyo ƴaƴansa a kai, ya sako jikokinsa a jiki. Kuma yakan ba su dariya, yakan kuma wato yi wasa da su. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan musu addu'a ta Allah ya musu rahama. Daga Usama ibn Zaid yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan wato ya ɗauke ni ya aje ni a dama ko ya aje ni a hagu, ya ɗauko Hassan ya sa a dama, sai ya rungume mu gaba ɗaya, sai ya ce, "Allahumma arhamhuma fa inni arhamuhuma." Sai ce, "Ya Allah, ka ma waɗannan jikoki nawa." Shi wato Usamatu ya samu shiga ne saboda mahaifiyarsa da mahaifinsa masoyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Shi Zaidu bin Harisa mun san shi ne wanda ya fifita ya zauna a hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fiye ma da babansa, har ma daga baya ake kiransa dan manzon Allah, sai da aya ta sauka, "Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah," sana ake kiransa Zaidu bin Harisa. Kuma an sa Ummu Aiman Albarakatul Habashiyya, ita kuma dama ya gaje ta ne daga mahaifinsa Abdullahi, kuma tana cin waɗanda suka reni manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka shi yasa Annabi yake son su, kuma ya haɗa su aure suka haifi ɗa Usama. Sai zama wannan Usama saboda babansa da babansa, sai kuma shi ma zama ɗan gidan manzon Allah alaihi salatu wassalam. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya warewa, sai ya haɗa su da Hassan da Husaini guri guda. Kuma dama sun taso da yake shi yana ɗan gaban su da shekaru. Haka nan Annabi sai yakan siyo wa jikokinsa kyau abin nan, abin da ake kira tsaraba. Yanzu kaga mun ba ma tsaraba. Tsaraban nan tana da muhimmanci, kuma tana yara suna jin daɗi. In yara suka san zaka zo musu da wani abu, wata ran ba za su yi bacci ba sai sun ga ka zo. Ta ce, "Baba fa zai zo da tsaraba." Kaga an zo da alewa, ko a zo da biskit, ko a zo da wani abinci, ko wani abin sha, ko abin wasa. Wannan yana daɗaɗa ma yaro. Yaji an yi tafiya an siyo masa tsaraba. A zo a buɗe in an je jaka, musamman an je Saudiya, a siyo kallo kallo, a siyo shashashan garin can. A shashashan Madina ake cewa, amma dai ba kamata a dinga shashashan Madina ba. Wani abu ne mai ƙyaƙyata dariya ake siyo shi, a siyo bagaruwa, a siyo bagaruwa, a siyo wancan dabino, a siyo hula ta shashi kafiya naci, a siyo igal, igal ɗin nan da ake sada, duk tsaraba ce ake ma yara, da 'yan huluna da carbuna da bagaruwa da zanzan da dabino da kallo-kallo da waɗannan abubuwan. Duk na wasa ne za ga an zo an raba, yaro yana ta murna babansa ya dawo, a sa masa dogon riga, a sa masa rawani, a sa masa igal. To duk wannan tsarabar tana cikin abin da Annabi alaihi salatu wassalam, kamar da Aisha take cewa, Wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam an kawo masa kayan kwalliya daga Najashi, wanda Najashi ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin kyauta. To a ciki akwai wani zobe na gwal. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko shi, sai ya ce a nemo Umama. Aka nemo Umama, ya ce to ke yi kwalliya da wannan, tahalli bi haza, ya ce ke ki kwalliya da wannan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi jikokinsa tarbiyya tun suna ƙanana akan nisanta haramun. Wata rana Hassan ya ɗauki dabino na sadaka ya sa a bakinsa, tunda Ahlul Baiti ba sa cin sadaka sai dai kyauta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kul kul, irin kakkak nan kai kai, ashe larabci ne shi ba. Sai ya ce amma sha'arta anna la na'kulu sadaqa, baka san mu ba ma cin sadaka ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa baki ya fito da wannan abin daga bakinsa. To kaga wannan ana son duk da ƙauna da kake ma yara, to ya zama cewa kana kula da in za su yi kuskure a gyara musu. Kuma yana cewa ‘ya'ya da kake ganin su, su suke jawo ruwa, su suke jawo tsoro. Me yasa aka ce ‘ya'ya suna jawo ruwa, suna jawo tsoro? Wani da ya tara ‘ya'ya sai daina sadaka, yana ƙara ya ba ‘ya'yansa gado, samu abin da su ci a bayansa. Sannan kuma ana yaƙi za ga ya dawo baya, so da yana tunanin an kashe shi ba zai riƙe masa ‘ya'yansa. Sai kaga sun sa maka tsoro, sun sa maka ruwa. Shi ne yake cewa innal walada mabakhalatun majbanatun. Haƙiƙa ‘ya'ya ko yaro yakan jawo mutum tsoro, kuma yakan jawo masa ya zama mai rowa. To ba kowa ba ne kuma yake zama masa haka, domin mun ga masu ‘ya'yan wasu sun fi kyauta, wasu kuma masu ‘ya'yan sun fi jarumta. To da ya dangana ga irin yadda mutum ya ɗauki abu. Nan za mu tsaya, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Kuma wannan ya nuna mana wata ƙofa muhimmiya daga tarihin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mu'amalarsa da yara, wanda dama mun ce za mu ɗauko daki-daki na yadda koyarwar Manzo Allah su ta yi tasiri a cikin komai, domin masu ganin cewa ba a kula da haƙƙin yara su saurari irin waɗannan karatuttuka su ga yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da jikoki. Dan mutum ya zo ya ɗauki ɗansa ya ɗora a wuya, ko ya ma ɗansa wata kyakkyawar magana, kuma dama Manzo Allah bai taɓa dukan yaro ba. Da haka masu cewa ka a daki yara, mu mamaci masu dukan. Shi baya duka, da soyayya da ƙauna da jan hankali da tausayi da rahama da shawara da nasiha yake jan hankalin yara, yake koya musu wato mu'amala mai kyau, kuma da hakan suke koya. Shine ake kira tarbiyatu bil hubb wal qissa. Ka dinga yi ma ɗanka tarbiyya da soyayya da kuma bashi labarai da kuma jan hankalinsa. To Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaqa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wala hawla wala quwwata illa billah.